Alƙalan wannan muɗali'a da mahalatta maza da mata da ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda Malam Husaini Adamu Zuru ya ce, tawa ƙarfafawa ce, saboda ni ɗan muɗali'a ne, ni na yi muɗali'an musulunci sosai sosai a rayuwata. A Disamba, 24 ga watan Disamba 2015, na halarci wani taro a Zamfara, a Tsafe NYSC camp, IVC, rufe IVC na Zamfara State. Bayan na tafi na gama muhadara, na gama, sai wani ya tashi wannan lokacin wanda ya gabatar da kai ne ko aka gabatar da shi a matsayin Commissioner of Science and Technology na Zamfara State wannan lokacin, December 2015, shine commissioner. Da ya tashi jawabi sai ya ce, "Shin kuna tsammanin Malam Jabir," shi a baki ne Malam Jabir yake cewa, "kuna tsammanin Malam Jabir yanzu ya yi wannan karatun a 1990s shine muke ji a cikin Rima Radio ana muɗali'ar musulunci, masha Allah, tabarakallah." Muɗali'ar musulunci hanya ce da ake samun karatu sosai sosai, hanya ce da ake harda. Ta hanyar muɗali'ar musulunci na hardace arba'una hadith, ta hanyar muɗali'ar musulunci na hardace matsalolin da ke cikin Ahalari, ta hanyar muɗali'ar musulunci na hardace matsaloli da yawa da ke cikin sira, cikin tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har yau in zan yi fatawa, ina fatawa da wasu abubuwa da ƙarshe da ni karanta su tun lokacin muɗali'ar musulunci. Ban manta kwanakin nan ba daɗe ba an tambaye ni, idan mutum ya taso daga sallah, ya taso ya raka'a biyu, musamman yana sallah azhar, zai miƙewa tsaye, yayi kamar ya miƙe tsaye maimakon ya zamna, hali nawa gare shi? Wannan cikin Ahalari ni har da ci wannan matsala saboda muɗali'ar musulunci. An taɓa yi min irin wannan tambaya a daidai lokacin da nake nima ina zama ina muɗali'ar musulunci. Mai Ahalari ya ce yana da hali uku: idan bai bar ƙasa da hannu ne da guwayu ne ba ya zamna, wala shay'a alaihi, ba zai yi ƙabliya ba, ba zai yi ba'adiyya ba. In ya tashi ya miƙe ya ci gaba, to zai yi ƙabliya. In kuma yayin ya tashi ya miƙe ya dawo ya zamna, zai yi ba'adiyya. Duk wannan tun karatun muɗali'ar musulunci ne. Duk fatawa ce aka yi da karatun Sunan Abi Dawuda, amma kawai wannan ya zo mai, a to ai ga yana ya ƙare. Don haka muɗali'ar musulunci ba ƙaramin taimaka ma ɗalibi take ba wajen ya hardace mabadi'u. Abubuwan da kuke karatu su ne foundation, su ne mabadi'u waɗanda za a yi muku tambaya. Da gare su in ka aza ilmi babba, to sai ka ga ilmin babba ya tsaya domin ya samu abin da ya tangale shi da ƙasa. Don kada ku yi wasa da wannan abin. Ina roƙo Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimaka wannan ƙungiyar da ke yawan taimakawa, wadda muke jin daɗin ta, ƙungiyar mu mai albarka. Allah ya ƙara yi mata albarka, Allah ya ƙara jima shugabanninta jagora, kuma ya ba mu ikhlasi. Abin da zan rufe da shi in gaya muku mai muhimmanci na ƙarshe shine ku tabbata kuna da ikhlasi, don Allah ake wannan ilimi ne. Don haka duk wanda zai zuwa ya zo da niyyar zai yi saboda Allah. Don haka ka yi saboda Allah sai ka samu lada ta duniya, ka samu lada ta lahira. Amma in ka zo ba saboda Allah ba, to abin baya albarka, baya wucewa. Allah ya ba mu ikhlasi, ya taimake mu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu alal nabiyil karim. Mai girma wakilin kwamishina wanda a nan tare da mu, a shugaban Izalatul Bid'a na jihar Sokoto, alƙalai, sauran jama'a, assalamu alaikum. Na halarci wannan wuri a madadin Rima Dallatun Sokoto kuma uban ƙasar Tudun Wada, bisa gayyatar da an kai mai na wannan aiki na alheri. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah da ya gwada mana wannan rana. Ubangiji Allah ya sa albarka ga wannan aikin da wannan ƙungiya ta ɗauko. Kamar wadda kun ji mai girma sarkin mallamai ya yi jawabi, to da mu uwayen ƙasa da shi duka wuri guda muka ansa umarni daga mai alfarma sarkin musulmi. Abin da kun ji ya faɗi shi na za mu faɗi. Saboda haka ba wani abu za ni ƙarawa ba, sai dai in ƙara godiya bisa ga kulawar da ake ba mu koyo shi al'amuran ku suka tashi kuna tunawa da mu ku kire mu, wannan ba ƙaramin alheri na ba. Saboda haka Ubangiji Allah shi taimaki wannan ƙungiya bisa ga al'amarin ku na jaddada addinin musulunci. Allah shi taimaki yaran da za su wannan aiki, ya sa abin da ya amfane su. Mu kuma da muka zo, Allah ya sa mu samu ladat wannan zuwa da muka yi. Ubangiji Allah shi ba mu lahiya da zama lahiya da gama lahiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Shugabannin wannan ƙungiya mai albarka, a sauran baƙi, ɗalibai maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na miƙe ne nan domin in wakilci mai gidanmu a Dr.
Umar Aliyu Altin Zandin Mahe, Executive Secretary na Arabic and Islamic Education Board, wanda yake ya akwai wasu abubuwa waɗanda suka yi mai tsaye game da waɗannan ire-iren waɗannan bukukuwa. Ya umarci wannan department na mai kula da makarantun Islamiyya da na zaure a mu wakilce shi da sauran ire-iren waɗannan bukukuwa masu albarka. To, alhamdulillah, hakika ni kaina ba abin da zan karawa game da wannan illa cewa muna godiya ƙwarai da gaske game da wannan ƙungiya da ire-iren waɗannan abubuwa da ta fito da su. Sanin kowa ne waɗannan abubuwa da aka fito da su na muɗali'a da debate da ake yi, muhawara da sauransu, abubuwa na masu matuƙar muhimmanci. Suna cikin jadawali na abin da shafi harkar ilimi ta karantarsu a makarantun nan muna firamare da sakandare da sauransu, da kuma makarantun nan na al'umma na community. Ba da daɗewa ba wannan hukuma tamu ta shirya ire-iren waɗannan muhawarori da ake yi, ana haɗa makarantun nan gwamnati da na al'umma akan debate na harkar Larabci. Gaskiya, ƙwarai da gaske mun ga muhimmancin wannan abin ba ko kaɗan ba. Kamar yadda malaminmu ya bayani cewa hanya ce wadda take taimaka ma ɗalibi har da sanin ilimomi waɗanda suke abubuwan da zai riƙewa za su taimaka mishi game da rayuwa ta ilimi idan can zuwa gaba. Wannan ma'aikata tamu a shirye take insha Allah da duk waɗansu abubuwa da suka taso game da ire-iren waɗannan abubuwa, idan aka neme ta za ta shigo da shawarwari da wasu abubuwa wanda duk ya kamata na taimako. Dubu da ƙari, sanin kowa ne wannan hukuma tamu a tsaye take kowane lokaci da a ba da taimako game da abin da ya shahi ire-iren wannan makarantun ne na zaure da na kuma Islamiyya, domin ci gaban wannan makarantun ne da kuma addinin Musulunci gaba ɗaya. Da ƙarshe, wannan shugaba namu ya ce a ƙara ba da abin nan ɗine goyon baya ne da kuma godiya, domin waɗannan ayyuka nasu ne, su kamata su tashi da su, su watsa su a kowaɗanne irin makarantun ne. Aka samu ire-iren waɗannan ƙungiyoyi sun tashi da ire-iren waɗannan ayyuka. To, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Muna roƙon Allah ya sanya mu wannan ƙungiya albarka. Wannan shiri da aka yi na wannan muɗali'a, Allah ya sanya albarka a cikinsa. Wannan alƙalai kuma Allah shi ba su ikon da suka kwatanta adalci. Ɗalibai ma Ubangiji Allah ya taimake su, shi ba su ilimi mai amfanin mu duniya da lahira. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Mai girma shugaban Izala ta jihar Sokoto, mai girma wakilin Dallatun Sokoto, mai girma wakilin sakataren Arabic and Islamic Education Board, manya-manyan limamai, manya-manyan 'yan kwamiti na musabaka na kowane ɓangare, ɗalibai maza da mata, almajirai 'yan uwana, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci, bi ma'ana assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Hakika godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya nuna mana wannan rana har ya ƙaddare mu da kasancewa cikin wannan al'amari na alkhairi. Wannan ba ƙaramar baiwa ba ce har ka tsinci kanka cikin addini, domin duk sadda ka waye gari minti 1 idan ka yi daga san ya riga ya wuce, ba zai dawo ba. So har ka samu ka tsinci kanka cikin lokacinka cikin aiki da addinin Musulunci, to gaskiya abin godiya ne. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wani idan ka duba kila yana gidan ƙwallo, wani yana can suna tunanin ya je shi je wani wuri aikata wata ɓanna, amma cikin iya Allah gashi mun waye gari cikin aiki na addini. Ba tare da wani dogon jawabi ba, na miƙe ne domin in wakilci mai girma kwamishinan ma'aikatar lamuran addini ta jihar Sokoto, Alhaji Abdullahi Mai Gwandun Marafan Waziri, wanda shi ne ya so shi zo shi wakilci shi halarci wannan taro da kanshi, amma cikin iyawa Allah sai ga uzuri ya kama shi, domin ya ce in tabbata ma wannan majalisa cewa wani uzuri na gaugawa ya taso mishi, wanda shi ya so shi zo da kai ne, amma Allah bai kaddara ba, kuma da fatan za a yi mishi uzuri. Sanin wannan ƙungiya ta Izala, Hakika ma'aikatar addini ko yaushe duk sadda wani al'amari ya taso na wannan ƙungiya, to lalle hakika ba ta sanyi akan wannan aikin, domin da yawa wannan ƙungiya tana gayyata birni da ƙauye abin da sha lamuran addini. Hakika kwamishina in bai zo da kanshi ba, shi kan tura wakili. Don haka hakika ya ce in tabbatar mana ma'aikata ma ƙungiyar Izalatul Biɗa ta Sokoto, insha Allahu shirye take da ci gaba da goyon baya da gudunmuwa ta kowane gehe duk abin da ya shahi wannan ƙungiya da kuma addini baki ɗaya. Sa'annan kuma shina godiya ga wayannan mutane da suka shirya wannan mudali'a ta musulunci ƙarƙashin wannan ƙungiya. Da fata Allah Ubangiji shi sanya musu albarka, Allah shi saka musu da mahimmancin alkhairi, Allah shi ba mu lafiya da zama lafiya a wannan ƙasa. Musibbin da ke damu wannan ƙasa, Allah Ubangiji kai mana maganin su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.